Bismillahir Rahmanir Rahim.
Barin baƙin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawar.
Ni da ke kashi na 19. Ta share hawayenta ba tare da ta yi magana ba, ta raba ta gefen ta ta wuce. Wannan ba dalili ba ne momi ɗinta ta bayar. Idan ta yi la'akari ma da tambayar da ta mata ɗazu da safe. Idan kin samu Asad baya son ki a yanzu fa, that means yanzu Asad ya daina son ta or what? Yeah, it's true. Ta ga zahiri, ta gan shi da wata, ta kuma gan shi ya riƙe ta ma. Ta rintsa idanuwanta, hawaye sai zubo mata suke. No wonder ta ga Umma ta daina damuwa, ta ga Umar ya daina damuwa, aka bar ta daga ita ita kaɗai da Anna a cikin fargabar kowane hali yake a ciki. Ko sau ɗaya bai taɓa neman ta ba, tana kuma matarsa. Sannan ana ɓoye mata shi, there must be something. Bata ga amfanin ma zamanta a gidan nan ba, tunda dai har suke yi mata ɓoye-ɓoye. Ta tashi tana haɗa kayanta tana kuka. Da kike haɗa kaya, ina zaki je Fara? Umma ta tambaye ta. Bata amsa ba kuma bata kalle ta ba. Ta ci gaba da haɗa kayan. Umma na ɗaya daga cikin mutanen da na hana mata zuwa Singapore. Ashe saboda Asad ne? Asad ɗin ma za ta bar masu da kuma gidan gabaki ɗaya. Magana nake maki, gida zan je. Akan wani dalili? Sai yanzu ta kalle ta, saboda dalilin ku na ɓoye Asad da kuka yi daga gare ni. Umma ta ja hannunta ta fito da ita falo inda Mom da Asad suke zaune. Ta ce, ni Umma ki bar ni, ba wani sauran abin da za ku sanar da ni a yanzu wanda ban sani ba. Mom ta ce, idan kuma an bar ki ki je ina? Kina nufin abin da na gaya miki ƙarya nake miki ne? I'm going home, Mom. Grandma is in need of me. Ban ga amfanin zamana a nan gidan ba a yanzu. Ni kike gaya ma haka? To me kike nufi? Saboda wa zan ajiye Asad a nan gidan? A tunaninki da abbanki ya san inda yake tun farko, da bai sanya an illata sa ba? Mahaifiyarsa tana da haƙƙin sanin inda yake. Ni ma kuma ai matarsa ce. Me ya sanya ake ɓoye min? Ta yi shiru sakamakon marin da momi ta ɗauke ta da shi. An ɓoye maki ɗin. Ki zo ki fita daga gidan tun da dai ba a buƙatar ki. Ai baki gaya min ma tun farko saboda Asad za ki zo nan gidan ba. Kin ce saboda ni kika zo. Dan kin ga Asad kuma ba shine dalilin da zai sa ki ce za ki bar gidan ba. Tana dafa da kuncinta ta juya a fusace tana kuka. Ki ta sa ta rufe ƙofar kamun kuma ta faɗa kan gadonta tana kuka sosai. Cikin ɓacin rai ne momi ke kallon sa. Kai kuma idan baka son Fara, ka bani takardar ta a yau. Idan kana son ta ne kuma ka ɗauke min ita daga gidan nan, ku je ku bani guri. Ba zan iya zama da Fara a wannan halin nata ba, saboda mahaifinta ya riga da ya sangarta ta. Ina jiran takardar ita ma ta juya a fusace. Umma ta ce, kaga abin da na gaya maka yau da safe, ka yi mai kunnen ƙashi ne ba da ba a isa a yi ma magana ba ko? Ban ga dalilin ka na ɓoye kanka daga gare ta ba. Tsakanina da mahaifinta bai shafe ka ba a yanzu. Amma Umma, yi min shiru sha sha sha. Me ya laifin wanda ke son ka? Yarinyar nan kai ka gaya min fa da bakinka kana son ta, ka kuma aure ta, to me kuma kake nufi a yanzu? Umma, da kike magana abbanta ke mawa, ni ma ai min. Ni fa ban ce bana son Fara ba a yanzu. Tunda kai yayi mawa to ka je ka rama. Ta juya ita ma a fusace. Kenan shine ma mai laifin tunda dai kowa ya watsi ya bar shi a zaune. Ita momi me laifin Fara da har za ta wai da keta? She is telling her the truth. Idan shi ya ɓoye kansa, bai kamata ita da take uwa ba ta ɓoye mata shi. Ya tashi ya nufi ɗakinsa, jikinsa kuma duk a sanyaye. Damuwarsa halin da Fara take a ciki yanzu. Karfe 9 na dare mom ce ta kasa samun natsuwa, ganin ko motsin Fara ma bata jiyo ba, kuma tana da tabbacin cewa bata ci abinci ba. Lallai uwa babu kamar ta a duniya, kuma duk girman ɗanta ko ‘yarta tana buƙatar kulawarta. Momi ta nufi ɗakin Fara ɗin da plate ɗin abinci a hannunta. Ta yi sa'a kam ɗakin a buɗe yake. Da sallama ta shiga, da ƙyar ta iya jiyo sautin muryarta daga can ƙasan makoshinta. Ta ajiye plate ɗin akan ƙaramin teburin glass ta kuma dube tana nazarinta. Fara kuwa tana zaune a tsakiyar gadonta ne. Tun shigowar momi ɗin bata ɗago ba, kanta na a sunkuye, har lokacin kuka take yi. Tunaninta ya dawo ga parent life ɗinta, wato yanzu Asad na gudunta saboda mahaifinta kenan. Me ya sanya kika damu da al'amuran Asad ne? Baki ɗiyan okay. Baki ɗibansa ki okay. Baki ɗibansa ki yi watsi da shi kamar yadda ya watsi da ke? Zuciyarta ta halarto da wannan tambayar. He is arrogant as a destroying chief. Wata kuma zuciyar ta ce, no, ba za ki iya ba, saboda shi ne jigon rayuwarki a yanzu. Yaya kuma mijinki. Masoyin da kike so fiye da kowane namiji a faɗin duniya. Momi ta katse mata tunani. Fara.
Ta ɗago tana kallon ta da rinannun idanuwanta ba tare ma ta amsa ba. Idan ni na kasance mai laifi a gare ki a matsayina na mahaifiyarki kenan, ban isa na nuna miki daidai ba? Fara ta sunkuyar da kanta tana share hawayenta. Saboda na yi miki faɗa kike fushi da ni? Kina so na rinka sanya miki ido ne akan duk wani abu da ya shafe ki? Ta yi saurin girgiza kanta cikin kuka ta soma magana. Amma mom, me ya sanya kuka ɓoye Asad daga gare ni? Saboda mahaifinki ne Fara. Na san dole idan kika sani sai kin gaya wa Anna ko kuma ki matsa za ki zo, shi ya sanya. Amma yanzu ki bar komai ya wuce, bana son kina tunawa har ranki ma yake ɓaci kina kuka. Ni ba zan ji daɗin ganin ki haka ba. Idan Asad ne kike mawa, gobe za ku tattara ku bar min gidana. Ta matso ta runguma mom ɗin. Ni ba zan bi shi ba mommy. You love me more than him. Sai yanzu na gane ba so na yake ba. Ki daina zancen Fara. Asad yana son ki, ɓacin rai ne kawai. Tashi ki ci abinci yanzu a gabana in gani. Sai da ta tabbatar da ta ci abincin sosai har ta shiga wanka ma kana ta bar mata ɗakin. Asad a ɗakin sakam cikin shirinsa na kayan bacci sai safa da marwa yake a ɗakin. Ya kasa kwanciya, yana son ganin Fara, yana son sanin a wani hali ne take a yanzu. Domin kunnuwansa ba su daina jiyo masa kukanta na ɗazu da momi ɗin ta mare ta ba. Ya zura takalminsa ne ya fito yana kallon time, 10 p.m. Ba kowa a falon, kai tsaye nufi ɗakin Fara. Tana zaune bakin gado sanye da wata mitsitsiyar rigar bacci. Tun da ya shigo idanunsa ke kanta, ya ga Fara in her real image. Ita kanta yana ƙasa bata ma san wa ya shigo ba. Ta dai san an shigo, amma halin take ciki yasa ko ɗagowa ma bata yi ba balle ta san wane ne ya shigo ɗin. Sai ya ji idanuwansa a yau na kunyar ma sake haɗa ido da Fara. Jin shiru ya sanya ta ɗagowa suna haɗa ido, ta tashi tsaye tana kallon suna kallon juna. A hankali ya tako har inda take tsaye yana fuskantar ta. Yanayin da ya ga fuskar ta ya sa jikinsa ya sanyi, ya san shi mai laifi ne a gare ta. Hakan ya sanya shi janyo ta zuwa jikinsa yana rarrashinta. Gaba ɗaya ya susuce a lokacin da sanyin fatar jikinta ya shafi nasa. Hannunsa ya kai cikin yatsun hannunta mai laushi kamar auduga yana kallon idanuwanta da ke limshe suna fitar da hawaye. Hawayen da take ne ta kasa kuma tantance wai na farin ciki ne ko baƙin ciki ne. Ido ya zuba mata sosai ya ga dai ta rame ta ƙara kyau. Fatar jikinta kam ta daɗa haske da taushi. Ya zura hannayensa cikin 'yar yaloluwar rigar baccin tata haɗi da sumbatar ta a goshi. Ta ji wani irin yar ta buɗe idanuwanta kuma tana kallon sa, shi ma ita ɗin yake kallo. Da ta tuna abin da ya mata da kuma yanda ta gan shi ɗin da kuma Mina, sai ta soma ƙoƙarin zamiya daga jikinsa. Ya ƙara matse ta a ƙirjinsa. Ta buɗe baki za ta yi ihu, ya yi saurin toshe bakinta da nashi. Sai da ya kissing ɗinta yanda yake so, sannan kuma ya zaunar da ita bakin gado ya dawo gabanta. Ya tsugunna haɗi da haɗa hannuwanta da kuma tafin hannuwanta yana kallonta. Ki yafe man Fara, ban kyauta ba, ki yi haƙuri. Na ɗauki laifin komai na ɗora wa kaina, afuwan afuwan tawa. Ta soma hawaye tana kuma faɗin, yanzu da ka ganni kake bani haƙuri bayan ka manta da ni har kake ɓoye kanka gare ni. In ka daina sona ne sai ka ya toshe bakinta da tafin hannunsa na dama. You are talking rubbish Fara. Ba son ki na daina ba, fushi nake yi da ke saboda mahaifinki. Amma na gane kuskure na, let the bygone be bygone. Ta janye kuma hannunsa ɗin daga bakin nata. Na ji ba dan na haƙura ba, amma wace ce na ganka da ita a ɗazu? Zuciyarta ce ta soma bugawa musamman ma yanda ta zuba mashi manyan idanuwanta tana kallon sa. Ya gyara zamansa yana sosa kansa. Wai tana so na ne? Wai tana son ka? Fara ta ƙara tambayarsa, ya shiru kamar mara lafiya ta ce, ni na tambaye ka ne akan wace ce ita ne. Mina sunanta. Yar wajen ƙawar momi ce, nothing is between me and her. I see. Shi ya sanya har za ta biyo ka har gida tana dukan ƙirjinka kana kuma riƙe ta. Ta kwanta zuciyarta kamar za ta fashe. Ta janyo bargo tana ƙoƙarin rufe jikinta. Ya riƙe bargon bayan ya hau gadon. Believe me Fara, ba na son Mina. Hasashenta ne wai kawai na wai sai ta aure ni. Shine na ce ta je ta gwada ta gani. Ashe ma ta gwada ka aure ta ɗan mana. Ashe ta ma gwada ka aure ta mana. What is there? Sai me? Kin manta is a promise tsakanin ni da ke ne? Ta ja tsaki haɗe da fisge bargon ta lulluɓe jikinta har kanta. Shi ma ya fisge bargon da ƙarfi ya jefar da shi gefe yana kallon ta. Zumbur ta miƙe ranta a matuƙar ɓaci tana kallon sa. Ta ja tsaki gami da fisge bargon ta lulluɓe kanta.
Ta lulluɓe jikinta har kanta. Shi ma ya fisga bargon da ƙarfi ya jefar da shi gefe yana kuma kallonta. Zumbur ta miƙe ranta a ɓaci tana kallonsa. "Get out of my room. Idan na kifa, zaki mani ihu a nan? Zan yi ma ihu a nan. An so, sai me? Duk wanda zai zo nan da ya san ba shige ne ba inda matata take na zo. Kuma ina son ni da ke ne mu fahimci juna. Wannan fushin ba shi da wani amfani a yanzu. Ba na son mu fahimci juna. Ka fice min daga ɗaki, don't want to see you anymore." Ya ce, "To shi kenan." Ya tashi ya fice da sauri ransa a ɓace, ita ma ta yi kwanciyarta. Washe gari da sassafe ya bar gidan, ko breakfast ma bai ba, ballantana ma ya tsaya gaida iyayen. Karfe 10 na safe su Anna suka iso Singapore, suka kira wayar Fara. Tsalle ta ta duro daga saman gado. Dama I know Anna can't do without me. I so much love my granny. Ta je ta sanar da mom da kuma Umma. Tare kuma da direba suka je ɗauko su. Tamkar babu abin da ya haɗa ta da abban nata, sai hira suke irin yadda suka yi missing ɗin juna. Anna sai murmushi take. Bayan sun iso gidan ne suka samu Umma a gidan, mamaki ƙarara a fuskar su. Bayan sun zauna ne Umma ke yi wa Anna ɗin bayanan komai ba tare da ta kalli Abba ba. Sosai Anna ta ji daɗi ta kuma yi wa Momi godiya. Sai ga Abba tsugunne a ƙasa yana neman yafiyar Momi da Umma. Fara ma ta sauko tana taya mahaifin nata neman gafarar su. Allah ma kukan yi masa laifi ya yafe, ballantana kuma mutum. Nan take suka yafe masa har kuka yayi. Suna cikin haka Asad ɗin ya shigo a hanzarce kam domin ya yi mantuwa. Bai kula da su Anna ɗin ba. Sallama kawai a falo ya sa kai zuwa ɗakinsa. Bai jima ba ya fito ɗauke da takardu a hannunsa. A nan suka yi ido huɗu da Anna. Ya yi mamaki sosai yana kallon mutanen falon kafin kuma ya ƙarasa ga Anna ɗin cike da wani irin farin ciki a zuciyarsa. "O tsohuwan nan, sai da kika biyo ni sai ka ce ana aure dole. Kai gafara can, ni fushi nake yi da kai tunda ka iya gudu kuma ka bar ni." Ya zauna kusa da ita. "Ki yi haƙuri uwar gidana. Ai kin san ina son ki, ni ma haƙurin zama kawai nake a gidan nan babu ke." Ta ce, "Shi yasa na ga ai ka zama wani bature, ka yi kyau abinka, baka da damuwa." Asad ya ɗan dubi Fara yana faɗin, "Gaya masu tsohuwa, idan mutum ya yi wasa da ni zai yi wa kansa asara, gwanda a lallaɓa ni, tunda dai gashi ke kin ma kasa haƙuri kin biyo ni, na san inna ma na can na jira na." Anna ta ce, "Kai ɗan gata ne ai, kakanni har uku kake da su har malam, ka raba kai da Fara mana, na ɗauki inna da malam na bar mata ke, to tashi daga jikina ja'iri kawai." Falon aka ɗauki dariya ga baki ɗaya. Wani tunanin Asad kuma yayi bayan ya dubi Abba ya tuna kuma shi surukinsa ne kuma uba a yanzu, domin ba shi da wani uba a duniya yanzu bayan sama. Sai ya je ya gaida shi, daga nan kuma bai ce komai ba ya wuce. Anna ta haɗa su sosai ta yi musu nasihohi kan rayuwa, su kuma haɗa kansu, ta ƙara kuma da cewa mun zo ne kacokan domin mu ba Maryama haƙuri, sai kuma ga Hassatu mun sama a nan ɗin cikin kyautai da kuma alfarmominku da ba sa ƙarewa gare mu. Muke miƙa ban haƙuri a gare ku Hassatu da Maryama a bisa laifukan da kurakuran da Mansur ya aikata a gare ku. Momi ta ce, "Ba komai Anna, komai muƙaddari ne kuma rubutacce ne akan bawa. Haka Allah ya so, kuma tun farko Fara ce kaɗai ‘yata a duniya, sai dai a hari jikoki kuma idan Allah ya sa muna da rabon gani." Fara na jin haka ta tashi daga kusa da Momi ta koma kan kafafun Anna tana ɓoye fuska. Anna kuwa ta mata duka a bayanta. Umma ta dubi Anna tana kuma faɗin, "Madalla da ke wannan uwa da Allah ya ba ma'abuciya haƙuri da kuma taƙawa. Duk wani duty na mahaifiya a gare mu kin cika shi na ganin mun yafi junanmu, mun kuma haɗa kanmu, sannan kuma mu ƙara son junanmu. Ki yi farin ciki cikin 'ya'yanki da jikokinki, babu lalatacce ko kuma wani wanda ya karkace daga tarbiyyarki sai kuskuren da Mansur ɗin yayi, wanda kuma babu ɗan adam ɗin da yake sama da aikata shi. Mun yafi juna, komai ya wuce." Farin ciki a zuciyar kowa ba a magana, musamman ma Umma da a yau jinta take wata iri. Farin cikin zuciyarta ba zai misaltu ba. Yau ga ta ga mahaifiyarta, yayanta da kuma ɗanta cikin tsantsan farin ciki, me za ta ce ga ubangijinta banda ta masa sujjada? Da haka kau ta yi ta kai gwiwoyinta ƙasa ta wa Allah sujjada ta ce sajadat. To kusan rubutun Larabci idan an rubuta shi da ajamin Hausa, kada in yi kuskure.
Suka zuba mata ido suka kuma suna kallonta cikin birgewa. Abba ya godiya sosai a gare su. Umma ta dubi yadda Fara ke zaune jikin Anna. Uwa fa ba tafi uwa ba. Ni ma ina son uwata yadda kuma kike son taki. Ba zan bari ki karya mun kafafun uwa ba. Ga taki a zaune, don haka ki tashi akan ta yanzun nan. Lallai kam Umma kin faɗi gaskiya. Tabbas. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, hashi na so na kani ya soke raina. Bacci ban